To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi. Idan da mai aikata wani kuskure, ko ƙarami ko babba, ya Allah ka sa ya daina kafin lokacin da zai mutu. Ya Allah, dukkanin wanda yake fama da musifa ta gidan haya ko ta awo ko ta iyali ko ta mata,
kai ka jarrabe shi, Allah ka kawo masa ƙarshen wannan musiba. To Allah, ga wannan bayi naka da suke cikin kunci, muna ta gaya muku ku daina biye wa 'yan uba. Su 'yan uba sun riga sun samu gurin laɗewa. Kaga su a duniya sun samu masu fararen cinyoyin nan, sun yi mu'amala da su, wanda za ka gansu kaman ka annahunnal yaqutu wal marjana, amma fa na duniya, na lahira waɗannan daban ne. Su suna can, kai baka ci a nan ba, baka ci a can ba. Kaga shi ne ake cewa wai asuba
dan jaki. Kaga ka bata goma ba biyu ba. To saboda haka yan uwa, muna gaya muku komai na duniya akwai yadda ake yin shi, akwai yadda in ka yi shi ba haka ba abin da za ka samu. Shi yasa nake gaya muku, Allah ba dan tausayi da yake wa bayansa ba, da ya kama mu duka ya hallaka kafin mu kawo yanzu. Shi yasa yake cewa walau yu'ajjilillahu lin-nasi sharra isti'jalahum bil khairi, sai ya ce laqudiya ilaihim ajaluhum. To Allah yana jinkirtawa bayi ne saboda suna bin shi, suna son shi, kuma sai kai barna shi Allah ya yaye maka, ya ƙyale ka. Wani lokaci ma iya fi ma baka sani ba saboda tausayawa bayinsa. To muna gaya muku fa, addu'a
ta faɗa muku da lokaci gaskiya ce, saboda addu'ar nan da kuke ganin ta ita ce Allah ya ce anni fa inni qaribun, lokacin
da bawa yake yin ta. To bayan haka komai yana da lokaci, gini yana da lokaci, shuka tana da lokaci, komai yana da lokaci. Ko ruwa idan Allah zai yi, shine ya ce yana muku bushara domin mai daga ƙarshe hadari zai zo, sai ka ga akwai iska a cikin wannan hadarin, gajimare da ba, sai ka ga Allah ya saukan da ni'imar sa. Yasa
Abu yana nan zuwa, kamar da ne muku misali da falan mara auhu aridun mustaqbila awdiyatihim qalu hadha aridun mumtiruna bal huwa masta'ajaltum bi rihum fiha azabun alim tudammiru kulli shay'in bi amri rabbiha fa asbahu la yara illa masakinahum. Akwai mutanen da Allah ya tahi zai musu azaba, ya musu da hadari. Lokacin da suka ga hadarin sai suke tunanin ai Allah zai ai ga ruwa nan. Sai Allah ya ce bal huwa masta'ajaltum bi rihum, bal huwa masta'ajaltum bi rihum fiha azabun alim. Saboda haka wannan hadari ba na ruwa ba ne, ruwa ne na azaba. To saboda haka kowanne abu inda zaka gane maganan da nake gaya ma gaskiya ne, ka rabu da yan uba. Yan uba fa yan iska ne, duk girman su ka daina ganin su, girman su baya hana su su yi abun kunya. Yoda tona abin da kowa yake ake yi, wani in ka gani ba sai kai tafiya kilomita 10 za ka tsaya ba, kuma nan gashi kana ganin shi a matsayin shi na babban shehi. To babban shehi in bai ba Allah ba, ina ruwan Allah da shi? Saboda haka kowa matsayinsa fa a gun Allah yana nan, inna akramakum indallahi atqakum. Sai da aka ba ruwan Allah da girman riga, Allah yana duba zuciya ne. Duk abin da za ka yi na alkhairi ka daina duba dan uwanka, mutukar ba yi zai baka riga shi a nan. Akwai lokacin shuka, akwai lokacin noma, akwai lokacin kwashe amfani. Yanzu kaman kai ne kawai ka shuka masara ta fito, ka zo noma na ɗaya kan ka zo na biyu ta kyau, kawai sai ka zo ka ciro wani ya girbe ma. Da ya zo kuma sai ya tsaya abun ya ce ba ka yi ne don ka girbe ba. Kaga haka ne, amma ya maka mummuna fahimta. Ai kafin a girbe din ana samun maimai firi, maimai huɗa, shi ake cewa ban ƙasa, sannan akwai girbi, akwai bukka bukka, a zo a ɓare a niƙe, sannan a kawo ta gida. Abubuwa kusan 10 ne. Akwai buhu da ake zubawa, sannan a sa a mota a kawo. Ko ga lokacin da mutum ya sare ta, kaga wannan ai in ma da wanda ya fi mahaukaci haka yake. To haka Allah yake, kar ka taɓa zuwa mashi ta sigar da baka san shi ba, ba za ka gasganta shi ba. Saboda haka yanzu Allah ma da ya tayi sai asuba, sai azuhur, sai la'asar, sai magariba, sai isha, duka lokaci ne na sallah. To kai dan uban ka zo ta asuba ka yi ta ƙarfe 3 dare ka ce sallah asuba ta yi, ka gani in Allah zai ansa. Za ka iya tayi cikin dare kai nafilar ka, nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alaihi wa rattilil qur'ana tartila. Wannan daban, ibada ce kayi. Amma ha kawai ka tashi ƙarfe 3 dare kai sallar asuba, uban waye aike ka? To saboda haka bayan wannan sai ka zo akwai saɓani na mazhaba. Wani zai ce ka auna da inuwa. Mazhabobi da yawa masu kawo, musamman a cikin lissafi na taskini ko kuma na a falaki. Akwai matsayin da in inuwar ka ta kai za ka iya yin sallah, wannan kafin a ci gaba na lokacin da can. Amma yanzu Kawai sai kenan ana yin sallan azuhur ƙarfe 4, wasu sun ce 2 ma yayi, au 1 ma yayi. To ko masu yi ɗayan 12:30 suke kira kan dai su hanzarta su gama yi, sai ka ga ƙarfe 1 ta yi. To kai kawai ka zo ka ce yau ka samu wani sabon littafi, 11 na rana za a zo a yi sallan asuba, za a zo a yi sallan azahar. To kaga wannan sallah da zaka jagoranci mutane a zo a yi, da limamin da mamun duk sunansa mahaukata. Kana mamaki ne ya Allah zai kawo lokuta da dama? Mu yanzu ba zuwa muka yi muka ɗamfari muke son mu san wasu abubuwa da Allah ya ɓoye wanda Turawa su suka ɗauka suke taiwa duniya allura, kowa kuma yana jin allura ba. Yanzu kai ka san ba America ba ce Najeriya, amma dole tsarin ta muke bi. Gashi dala kaɗai ta hana musu kuni. Dan ubanka kai da baka kashe dala, kana zaune amma an siyo maka bala'i. A'a, to ba masifa suka siyo mana ba, muna ji muna gani. Wanda shege ya tashi ya ce bai yadda ba, ko ka kashe ko baka kashe ba, an kashe maka. Wanda suka saka mu a wannan musifa, in masu hiriwa ne, Allah ka hirya su. Idan ba masu hiriwa bane, Allah ka yanda ka hallaka mutanen Annabi Nuhu alaihi salam a cikin ruwa, to Allah su ma Allah ka hallaka su da wayensu da tunaninsu da abin da suka mallaka. Allah kamar yadda ya kai wa Ƙaruna, Allah ka shafe su. Saboda haka muna ƙara gaya muku, komai sai ka san lokacin da zaka yi daidai. Mun muku misali da shuka, mun muku misali da sallar azhar, ko kuma Allah ya ce a yi isha, kai sai ka ce baka yadda ba. Kawai ana cikin ƙarfe 6 kawai na yamma, magariba ma bata bai, ka ce a zo a yi isha. Kaga da kuma mun da limamin duk mahaukata ne. To shine nake nuna maka, in ba dan Allah yana mai haƙuri ne yana ansan aikin bayi ba, bayan da za a yi ce ka yi abu lokaci kaza, ka zo kai kaza, ka ce dole kana so ya biya ma. Waye ubanka a gun Allah? Saboda haka ba magana shehin an zo gurin Allah. Haka aka zo gurin Muhammadu Rasulullahi, ba ma kallon kowa sai manzan Allah. Haka aka zo gurin littattafai na duniya, ba ma kallon wani littafi wanda yake da darajar da ta fita Alƙur'ani. Saboda haka babu wani shehu sama da Annabi, babu wani littafi na Allah wanda ya wuce Alƙur'ani. Amma akwai waliyai, akwai manyan malamai. Ko mutum ba waliyin ko kafiri da yake zuwa wurin koyarwa ya koyar da kai, tunda ya fi ka sani, ai ya zama shehunka. Balle malaminka da zai kawo fatawa. Kar ka sake malamin ka ya ce ma kaza za ka yi dan neman yadda Allah, ka ce baka yadda ba, ka zama munafiki. Da ka zama munafiki kuma ƙarshen ka za ka zama kafiri ne. Dama duk inuwa ku ɗaya, ɗaya ce bai yadda ba, ɗaya ce zai yi. Yana ciki yana hana masu yi, shi kuma baya yi. Za mu dakata a nan saboda yanayi na lokaci, sai mun haɗu da ku a gaba insha.